الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaita mu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo. Innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillahi, Allah ya kamu yau a Alhamis, rana ta ƙarshe a mako da muke karanta na littafi mai albarka a ƙa'idu sufiyati fi daw'il kitabi wa sunna, littafin da yake fayyace mana aƙidun sufaye a bisa ma'aunin littafin Allah da sunnan Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a inda muke yau 27 daidai ga watan Rajab na shekarar hijiriya da muke ciki ta 1442, wanda ta yi daidai da 11 ga watan uku na shekarar miladiya 2021. Za mu karanta insha Allahu darasinmu na biyu, at-tariqatu aljelaniya, at-tariqatu aljelaniya, wato ɗariƙa ta Jelaniya, wato na mabiyan ɗariƙan wato Abdulkadir Jelani. Mala ya ce walamma kana bainal Jelaniyi والذهبي حوالي قرنين من الزمان, wato duk da cewa an samu tazaran ƙarni biyu, ƙarni shine shekara ko? To an samu ƙarni biyu, bi ma'ana shekara 200 daidai tsakanin Abdulkadir Jelani da kuma al'imamu Zahabi. Al'imamu Zahabi, ina ji Abdulkadir Jelani ya girmi Imamu Zahabi kenan, ko kuma Zahabin ne ya girme shi, ko da yake Zahabi ya shine abin nan, Abdulkadir Jelani ya riga shi. Duk da ce an samu zamani har na tsawon ƙarni biyu, to fa inna ibarata, wato faɗin da shi Zahabi ya ce akwai waɗansu wa ba'adu zalika makdhubun alayya, wannan sentence, wannan magana, wannan zance da shi Zahabi ya kawo a cikin littafin tarihinsa na Siyaru a Alamun Nubala, da ya ce akwai waɗansu ɓangare da aka yi wa shi Sheikh Abdulkadir Jelani ƙarya, ƙarya aka dangana a gare shi kawai, ba wai shi ya faɗa ba ko kuma aƙidan shi ba ne. Ya ce to wannan kalman idan kai underline ɗin wannan jumla, wannan sentence ɗin, inda ce wa ba'adu zalika, wa ba'ad, waɗansu shashi, waɗansu shashi na mutane ko waɗansu shashi na maganganu da ake dangantawa zuwa ga shi Sheikh Abdulkadir Jelani, makdhubun alaihi, ƙarya aka masa. To shine mai littafin nan wannan Mahmud Almarakibi hafizahullah wa rahimahu yake cewa idan ka riƙe wannan kalman ko wannan maganan ko wannan zancen ko kai underline ɗin wannan zancen, to tadullu, za ka gane wannan zancen yana nuni ala anna atba'ahu khalafu ta'alimahu, mabiyansa sun saba wa koyarwansa, mabiyansa sun saba wa koyarwansa. Wal gharib, abun mamakin ma, an ta'atiyal mukhalafat fi aghlabil ahayin, wato saɓanin, galibin saɓanin, kashi 90 cikin 100 na saɓanin ma a waɗansu lokutan sun fito ne ala yadayil atba, wato a ta ɓangaren mabiya na shi wannan shehin, alladhina yaz'umuna, wanda suke rayawa, annahum warathatu Sheikh, su ne magadan ma shehin. To abun mamaki, magalibin abin da ya zo na saba ma shi shehin daga ɓangaren su ne. Wa sanadatu ma'abidihi, wanda suke gani su ne masu hidiman wuraren ibadarsa, masu hidiman wuraren ibadansa.
Kasa akwai masu hidima, masu share masallacin shehi, masu yi kaza, masu yi kaza. Yanda in ka je hubbarin Shehu Usmanu Dan Fodiyo, za ka samu akwai masu hidiman wajen da sunan suna zaune suna cin albarkan shehi, Shehu Usman bin Fodiyo. Akwai masu sharan kabarin, akwai masu lura da wajen, akwai wanda mukullan littattafansa da ya rubuta, scripts nashi waɗanda ba a buga su ba, akwai wanda shi kawai mukullin a hannun shi yake. Akwai wani da za ka same shi can, shi kuma in ka je zai nuna maka makabartan jikokin Shehu da ‘yan uwansa da menene. Haka za ka ga kowa mutane butsu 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 cikin ƙura, ba sana'a. Sai su nuna ma kawai su zama da suke wannan wajen albarkacin shehi ake. Duk masu kai ziyara za su ba su sadaka, za su ba da sadaka. Wata rana muka je wajen, duk inda ka wuce a ce to wannan shine mai kula da ɓangare kaza, wannan mai kula da ɓangare kaza, wannan shine mai kula da ɓangaren kaza. A kai ka nan makabarta a ce na Shehu Gwandu, Abdullahi Gwandu, ga baba su, ga kaza, ga kaza, ai ta nuna maka, ai ta nuna maka. Sai ka je kuma ga suna a zazzaune, a ce wannan ga dangantakansu da Shehu Usman bin Fodiyo. Ba za ku wuce ba sai ya muku addu'a. Ni dai da aka ce a ɗaga hannu, muka je wani gu da aka ce a ɗaga hannu, na yi haka dai. Ka san inda ake sa yara kneel down haka su ɗaga hannu, har ka ji nan ɗinka ya gaji ka sauke. To sai da na sauke, ba gama addu'ar ba. Don za a ja ilafi 17, ina hannunka zai abun nan haka, ba haka ayatul kursiyu bakwai, ba haka, sai da na gaji. To tun ina amin har un yi haka un ga za a ɗora, sai na sauke hannun, na ce an zo shafawa dai in Allah da zan ɗaga un shafa. To haka za ka tarar. To su ma waɗannan shehunan bayan su mutu akwai masu hidima ma wurarensu da da suke ɗin. To haka malam yana Mahmud Marakib yana cewa mafiya yawanci ƙirƙire-ƙirƙiren ƙarya da aka yi aka danganta ma shehin, abun mamaki daga mabiyansa ɗin ne, wanda suke yi ma wuraren ibadansa ɗin, masallaci da wurin majalisin shi da makarantar shi hidima, su ɗin ne suke abun nan, suke so su zuguguta matsayin shehinsu a idon jama'a, sai suka ƙirƙiro abin da bai faɗa ba suka danganta a gare shi. Ina fata an gane ko? Wa yuqalu, ku ji ana cewa, an ce anna hafidan li sheikh, wani jika, hafid shine jika, wani jika na Sheikh Aljelani ɗin, qad qama bi hadhihi muhimma, wato ya yi playing role, ya ba da guduma matukan gaske akan ƙirƙiro abin da shehi bai faɗa ba ya danganta ce kakan shi ne, kakan shi ne ya faɗa. Aswa a ƙiyam, mafi munin gudumawa, ya ba da gudumawa na wajen ƙirƙiran abin da shehin bai faɗa ba a danganta gare shi. To wannan ɗaya daga cikin jikokin sannan ya ba da mummunan gudunmawa a game da haka. Fa'adafa ala turathi jaddihi, ya yi ta attachment, ya yi ta ƙare-ƙare a kan turath na jaddihi, heritage. Turath shine heritage na kakan shi, abinda kakan shi ya bari. Ya riƙa ƙare-ƙare malam yunazzilillahu bihi min sultan, abinda Allah bai saukar da hujja a kansa ba. Ya yi ta ƙare-ƙare abubuwan da ba su da dalili, la daga ƙul'ani la daga sunna, ya ta ƙare-ƙare. Wa qad tataba'a at-tahrif wa shata abra sinin, kuma yayi an yi ta riƙa samun taharif, canja maganan malam. Taharif shine distortion, mutum ya faɗi abu kai ka zo ka canja shi. An yi ta samu a maganganun malam ɗin a canja, a ka abin da bai faɗa ba. Abin da ya faɗa sai a canja shi a mai gurbinsa da abin da bai faɗa ba. Washata, da maganganun da ba su da kai ba su da gindi, abra sinin, shekaru masu yawa. Hatta annaka idza tala'ata, har ta kai ga cewa idan ka leƙa ma fi kutubi tariqatil an, idan ka leƙa abin da ke cikin littattafan ɗariƙatul ƙadiriya, Lawallaita minhum firaran, wallahi sai ka juya a guje ka bar littattafan. Wala muli'ita alaihim shafaqatan wa asafan wa huznan, da zuciyarka ta cika da tausaya musu da baƙin ciki, wa asafan da taƙaici, in ka leƙa abin da ke cikin littattafan yanzu, wanda kwata-kwata ba shehin ba ne ya faɗe su, mabiya ne suka yi ta cusa, suka yi ta cusa su kawai, sai a ce littattafan ɗariƙar Shehi Abdulkadir Jelani. Mala ce da za ka leƙa wallahi ka gudu ka bar littattafan, kuma da tausayi da taƙaici da baƙin ciki ya cika zuciyarka. Wa ilaika ba'du ma fi kutubihim min dalal, ga kaɗan daga cikin abin ɓata-ɓatan da take cikin littattafansu. Wa minha qasida, akwai wata ƙasida yarwihal muriduna, wanda muridan wannan shehin wai suka ruwaito, wa yansibunaha bitab'i, ya ce suna danganta ta dai kamar yadda aka saba dai li sheikh, ga shi shehin dai. Mu duba footnote na ƙasa na can guda ɗaya. Waradat hadhihi alqasidatu fil adid min kutubi sufiyyati almatbu'ati fi Masr. Yace waɗannan ƙasidun sun zo a cikin da yawa daga cikin littattafan sufiya almatbu'a wanda aka buga su fi Masr, a ƙasar Misra, wa Libya, da ƙasar Libya, wa ghairihima, da waɗansu ƙasashen banda waɗannan. Wa minha fuyudatun rabbaniya fil ma'athiri, daga ciki akwai littafin da ake kiran shi fuyudatun rabbaniya, wato failoli na Ubangiji fil ma'athiri da suka zo, wal auradil qadiriyya, da wurudai na yan qadiriyya, jam'u wa tartibu Ismail al-Qadiri, wanda ya tara su ya jera su ya yi arrangin nasu waɗannan baitutukan waƙa ƙasidun shine Ismail al-Qadiri. In ka duba littafin shafi na 46 zaka ga wannan. Akwai wa kitabu futuhil ghaibi, akwai littafi mai suna wai buɗe gaibi, bubbuɗe gaibi, abinda ke ɓoye. Alladhi yarwihi aljilu thani min almuridin, wanda mabiya, wato aljil shine abin generation, wato muridansa na biyu, generation na biyu da suka zo, banda generation mabiyansa na farko, banda na farkon na biyu, su suka wallafa wannan littafin, suka danganta su anil Jelani, wai daga Jelani suka samo shi. Shafi na 230. Wa kadhalika kitabu as-safinatul qadiriyya. Safina, kun sa as-safinatu shine jirgin ruwa na alqadiriya, wato bi mana in ka shiga wannan jirgin ruwan ka tsere kenan, ka kuɓuta daga halaka. Tab'atu Tarabulus su suka wallafa. Ga baitocin kama haka: wa yatba'unahu fil adidi min kutubihim, suna kawo waɗannan baitutukan waƙa ƙasidun a cikin littattafansu masu yawa. Matla'uha, kaɗan daga cikinsu shine wai shehi ya ce: saƙanil hubbu, saƙanil hubbu ka asatil wisali, faƙultu li khamrati nahwi ta'ali, faƙultu li khamrati nahwi ta'ali. Wato saƙanil hubbu, tsaban soyayya ta manzan Allah, tsaban soyayya, wato ka asa ita soyayya ta shayar da shi, wato ka asatul wusul, wato ka asat shine kop na shan giya, ka asat ka'as shine kop ɗin da ake zuba giya ana sha. To wai tsananin soyayya ta shayar da shi a irin kofuna na ƙauna. Faƙultu li khamrati, sai da ya ce wa shi hankalinsa nahwi ta'ali, shi soyayyar ma ya zo su haɗu, ba wai giya ba ne, wato tsaban kawai zuciyar shi ta shayar da shi son Allah da wusuli Har ya ce wa abin nan ɗin ita soyayyar ma ta zo ta bi shi, ba shi zai ma bi ta ba. Wa min abyatiha yaqulu fiha Sheikh Abdul Qadir bi za'amihim, shine yana ce kamar yanda suke rayawa ga kaɗan daga cikin baitocin, kamar yanda suka ce wai malamin mai yake cewa, tunda ya ce yawanci littattafan tarihi sun nuna an yi ta mai ƙarya, abinda bai faɗa ba a ce shi ya faɗa. To shine shi ma idan zai ruwaito baitocin sai ce wai ga waɗansu baitutuka wai kamar yadda aka ce ya faɗa. Wa wallani alal aqtabi jam'an fa hukmi nafidhun fi kulli halin nazartu ila biladillahi jam'an ka khardalatin ala hukmi ittisali falau alqaitu sirri fawqa narin la khadamat wantafat fi sirri hali walau alqaitu sirri fawqa mayyitin laqama biqudratil maula mashali walau alqaitu sirri fi jibalin ladakkat واختفت بين الرمال بلاد الله ملكي تحت حكمي ووقتي قبل قبلي قد صفالي. Ina fata an gane ko? Wai wa wallani, wai Allah ya naɗa shi alal aqtabi jam'an, duk wani kutubi in ka tattaro su gaba ɗaya ka tattaro su, to Allah ya naɗa shi a kansu, shine sama da su. Fa hukmi, hukuncin shi Shehi Abdulkadir Jailani, wai yanda suke cewa ya faɗa ɗin, nafidhun fi kulli halin, wai hukunci shine mai zartuwa a kowane hali. Yace nazartu ila biladillahi jam'an, wai ya kalli dukkan garuruwan Allah, biladullah, dukkan halittun Allah da garuruwan Allah gaba ɗaya ya kalle su, sai ya gansu kawai ka khardalatin ala hukmi ittisali, wato kaman ƴar ƙwayan zarra ne, kaman ƴar ƙwayan zarra ne yanda yake controlling ɗinsu, kaman ƙwayan zarra, ka sa ƙwayan zarra ko wani abu a hannunka, to haka gaba ɗaya duniyan nan da ya kalle ta take a hannun shi. Falau alƙaitu sirri fauqa narin, ya ce ilimin sirri da yake da shi, asraru da yake da shi, da zai jefa ɗaya akan wuta, la khadamat, da duk inda ka san wuta take da ta mutu, wantafat fi sirri hali, da gaba ɗaya ta mutu ta zaman totoka, ta narke cikin sirrinsa. Walau alƙaitu sirri fauqa maitin, da sirrin da ya sani, irin sirrukan da ya sani, akwai wanda da in ya jefa shi akan matacce laƙama, da atake maza maza da mataccen zai miƙe kawai, bi ƙudratin maula, da ikon Allah, mashali kuma mashali ya taho wajen shi, mamacin yana tashi zai taho wajen shi. Walau alƙaitu sirri fi jibalin, da zan jefa cikin sirrukan da na sani akan dutse kawai, irin manya-manyan duwatsun na mountains, kamar su Aso Rock, Zuba Rock, a barna Aso Rock, Zuba Rock dai ta nan, da zai jefa sirrin shi akan irin waɗannan manya-manyan duwatsun, ladakkat, da duwatsun sun rididdige gaba ɗaya sun zamanto gari. Waktafat, da dutsen ma in ya rududdige ɗin zai ɓuya cikin yashi, ba za a ma iya tantance shi ba a gano shi cikin yashi. Waktafat bainar rimali, ina fata an gane. Ya ce biladullahi mulki, duk halittun Allah mallakan shi ne, tahta hukmi, kuma ko yana ƙarƙashin hukuncinsa sai yanda ya yi da shi. Wa wakti, kuma lokacin shi yana nan ƙabla ƙabli, tun kafin ma a samar da shi, time ɗin shi ma yana nan. Qad safali, komai a bayyane yake a gare shi. To ku duba waɗannan baitutuka, ai babban shirka ne. Shine malam ya ce ana danganta su dai wai in ji shi ne, tunda ya ce ana yawan masa ƙarya, to shi ma bai ba da garanti ba, ya ce wai, in ka ji wai kuma babu tabbas. Wayansibuna ila sheikh, kun gani ko?
Mabiyansa suna dangantawa shi shaihinsu ɗin ƙaulahu, wai ga wai ya taɓa faɗin wannan maganan, wai ƙadami hazihi, wai ƙafafuwansa waɗannan, digadigansa waɗannan da waɗannan, ala raqabati kulli waliyin lillahi. Wai dukkan wani waliyin Allah da ka sani, to wai kawai gaba ɗaya dai a ƙarƙashin ƙafan shi suke, digadigansa. Ina fata an gane. Wa minal gharibi, mawallafi wannan littafi Mahmud al-Marakibi hafizahullah ya ce yana daga cikin wani abun ban mamakin kuma an ya tabaral atba'u, kaga mabiyan suna ta alfahari fi tafsiri ƙauli sheikh, wajen suna ta wato nuna bajinta da bayani da fassarori na maganan shehi. Wa haluhu waqta an qala zalika, da kuma lokaci a irin halin da yake kafin ya faɗi wannan magana. Wa yufarridu ash-shatnufi, akwai wani shatunufi, sunan shi shatanufi, ma yuqarribu min 20 safhatan min al-hajam al-kabiri, wato yayi wani rubutu wanda ya kai wato shafi 20, manya-manyan shafufuka, ya wallafa wani littafi yuthbitu fiha sihhata qawli sheikh, wanda yake ya tabbatar da ingancin cewan maganan daga shi shehin ne. Wa yarwi asma'a man sami'u maqulatahu hadhi, kuma a cikin littafin har ya ruwaito sunayen mutanen da suka ji wannan maganan daga bakin shi Sheikh Abdulkadir Al-Jelani din rahimahullah. Wa man hana ra'asahu min al-awliya al-ahya wal amwat, da kuma wa man hana ra'asahu, da duk wanda ya karkatar da kansa, ya sunkuyar da kansa. Wato in kaga dukkan waliyai ka zo kan sun sunkuyar da kansu, akramakallah, ai bi ma'ana kai ne sama da su. To waya ambaci har sunayen waliyan da suka sunkuyar da kansu daga cikin matattu da rayayyun waliyai, duka ya kawo sunayensu. Wa ta'azimul awliya ilahu, ya nuna irin yadda dukkan waliyai suke girmama shi. Ba'ada an sarraha bi hadha alqawl, bayan ya faɗi waɗancan baitocin da waɗancan maganganun da muka karanta. Wa qad tanaqalat hadha alqawla kutubun kathiratun min kutubil mutaakhirina minhum al-yafi'i. Yace akwai littattafai da yawan gaske daga cikin littattafansu sun naƙalto waɗancan baitukan da ya rubuta, da aka ce shi ne ya faɗe su ɗin, littattafai masu yawa daga cikin littattafan mabiyansa na baya-bayan nan, ba na can farko-farko ba. Daga cikinsu akwai al-Yafi'i, wani muridinsa mai suna al-Yafi'i, mabiyinsa, wal Qadiri, akwai wani Qadiri, wa ghairihim, da makamantansu. Su wallafa littattafai da suka kawo waɗancan baitutukan, suka tabbatar cewa na shehin ne. Wa yansibuna lil Jelani qasidatan fi shatah, hakanan sun danganta waɗansu ƙasidu cewa na Jelanin ne, fi shatahi, wanda ya yi su a irin yanayi na shatah. Kun san shatah, wanda daga shatahu sai asukru ko? Yawa, ya yi su dai wanda baya cikin hayacinsa. Yusammunaha alwasila, suna kira waɗannan ƙasidun wai wasila, tsanantuwa. Tufidu fil kufri, ya ce cike suke da kafirci, in ji malam, in ji Mahmud Marakibi. In ka karanta baitutukan za ka samu cike suke da kafirci, amma duk da haka suna danganta su wai shehin ne ya faɗa. Wazzandaka, cike suke da zindiƙanci. Zindiƙanci shine ka ji mutum ya fito fito na fito, ba kunya ba tsoro, kawai yana faɗan abubuwa game da Allah da keta haddin Allah gaba da gaba. Zindiƙanci kishiyan taƙiya ne. An san taƙiya, taƙiya irin ta Shi'a.
A ɓoye abu a zuciya baka taɓa sanin waye shi. Yana nuna, yana marairaice maka, yana nuna maka imani a fili. Da yana nuna maka shi na Allah ne da kirki da salihanci a abun nan. Amma zindiki shine opposite ɗin menene? Opposite ɗin munafiki. Shi zai fito maka da zindiƙancin ne ƙarara. Yana keta hurumin Allah, yana keta matsayin Allah gaba da gaba. To shine, to ya ce waɗannan baitocin idan ka karanta su, in ji Mahmud Almarakibi, wanda waɗannan malaman suka kawo su a cikin littattafansu cewa wai shehinsu ne ya faɗa, wala da za ka san ma'anansu, ya ce cike suke da kafurci da zindiƙanci. Ya ce ja a fiha, ga kaɗan daga cikin waɗannan ƙasidun da suka zo cikinsu. Zira'i, me zira'i? Yawwa, zira'i shine nan tsintsiyan hannu ko? Daga nan. Ya ce to zira'i fauƙas samawati kulliha. Zira'i fauƙas samawati kulliha. Wai zira'in Sheikh Ahmadu Abdulkadir Jilani ɗin, zira'in hannunsa gaba ɗaya suna sama da sammai bakwai gaba ɗayansu. Wa min tahti batnil huti amdattu rahati. Sannan kuma rahata shine kumatunsa gaba ɗaya suna cikin ƙarƙashin ruwa, ga zira'insu can suna can cikin sama, amma rahatuhu su kuma abin nan ɗin shi suna har can ƙarƙashin cikin kifin da yake cikin teku. Wa a'lamu nabatal ardi kam huwa nabitun. Ku duba me nabatul ardi? Tsirrai. Ya ce wa a'lamu nabatal ardi kam huwa nabitun. Ya ce duk wani tsiro da yake tsirowa a doron ƙasa, ya ce ya san nawa ne za su tsiro, ya san adadinsu da yawansu. Wa a'lamu ramlal ardi kam huwa ramlatun. Ya ce duk wani tsakuwa da take doron ƙasa, ramlatu yashi wannan, ka san yashi ga sunan ƙwaya-ƙwaya ƙanana ko? Ya ce duk wani yashi da ka san a doron ƙasa ya san ƙwaya nawa ne. Wa a'lamu ilmallahi, ku duba, duk wani sani na Allah ya san shi shi ma. Wa a'lamu ilmallahi uhsi hurufahu, ya ce ya san duka harufofin yawan ilimin Allah. Shine a can ya ce fa baitocin fa cike suke da kafurci da zindiƙanci, sai dai a yi haƙuri a ji. Irin wannan da ba don a ji abun ba, kar ka zamanto wata rana ka ji ɗin kana musu cewa ɗan adam ba zai iya faɗa ba. To shi yasa kawai ake karanta su don ilimi. Na? Na? Eh, ba daɗi. Wallahi tallahi ba daɗi. Ni wata rana sai in ji ma kamar ma a ban, tunda kuna ciki ban da ku. Ya mutu ya ji kamar ma wallahi sama zai rubuta kan shi. Ba su da daɗi ne, ba su da daɗi. Wa a'lamu maujal bahari kam huwa maujatun. Wai waves, igiya na teku, yanda teku yake bugawa haka kaga yana waves ɗin nan. Yace duk wani teku ya san adadin wannan igiyar ruwan da yake bugawa haka, yanda yake waves ɗin nan duk ya san adadinsu. Malaktu biladallahi sharqan wa gharban, ya ce shine mamallakin biladullahi, wato a duniyar Allah gabashinta da yammacinta gaba ɗaya mallakansa ne, ya mallake shi. Wa in shi'itu, ya ce in na ga dama, afnaitul alama bilahzati, ya ce idan ya ga dama daidai da kyaftawan ido zai iya gamawa da dukkan wata halitta da take duniyan nan. Walaula rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil ahadi sabiqan, da ba don manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wani alkawari A can baya ba, akwai wani alkawari tsakaninsu a can baya ba. La'aghlaqtu bunyanal jahima bi azmati. Yace saboda girman shi da isan shi, da ya gama rufe wutan jahannama ma gaba ɗaya, ya kulle ta ma kawai, da ba mai shiganta. Amma akwai ni alkawari ne da Allah ya yi wa manzon Allah ko? Ya ce la'am la'amna jahannama min aljinnati min al-insi wal jinni min aljinnati wan nasi ajma'in. Wani alkawari ne da can Allah Maɗaukakin sarki wa manzonsa. To da ba don haka ba, ya ce shi saboda girman shi da isan shi, da kulle jahannama ma zai ba mai shiganta. Amma saboda Allah ya yi ma manzon Allah wani alkawari can baya. Inna Allah kuma la yukhliful mi'at. Wai saboda girman shi kai da harufe jahannama. Subhanallah. Allahu tabaraka ta'ala alam, shi ya faɗa ba shi ba ne, yanda shi ma Mahmud al-Marakib ya ce an rubuta dai ana danganta su, wai shi ne ya faɗa, ni ma a wai shi ɗin ne. Thumma yukhatibu muridahu bi qawlihi. Sannan ga waɗansu baitoci wai inda yake wa muridinsa magana baki da baki, muridansa. Ku duba a wannan baitocin sun zo alfuyudatun rabbaniya fil ma'athiri wal auradil qadiriyya, jam'u wa tartibu Ismail al-Qadiri, safa 59 wa 61 a wannan littafin. Wai muridi yana yi wa muridinsa, mabiyansa magana. Muridi lakal bushra takunu alal wafa idha kunta fi hammin u'inka bihimmati. Muridi tamassak bi wa kun bi wathiqan la ahmika fi dunya wa yawmal qiyamah. Ana limuridi hafizun ma yakhafuhu wa unjihi min sharri al-umuri wa balwatin. Wa kun ya muridi hafizan li'uhudina akun hadiral mizani yawmal waqi'a. Waɗannan maganganu ne da yawa muridinsa. Ma'anansu, muridi, ya kai muridina, ya kai masoyina, lakal bushra, ina maka duk wani albishir, takun alal wafa, matuƙan ka cika alkawarin riko da ɗariƙata, to ina maka duk wani albishir kawai. Idza kunta fi hammin u'inka bi himmati, ya ce kar ka damu idan ka kasance duk cikin wata damuwa, to ni na riga na ɗauke maka damuwan, na taimaka maka da himmata. In dai har ka riƙe alkawari na bina da ɗariƙata, to ina maka duk wata bishara da albishir kawai. Ya ce ko da ka kasance cikin damuwa da baƙin ciki, kada ka damu kawai, ni ina nan tare da kai, tuni zan ɗauke ma. Muridi, ya kai muridina, tamassak bi, ka yi riƙo da ni sosai, wa kun bi wafiƙan, kuma ka zamanto mai yadda da ni, kada ka yi shakka ta. La'ahmika fi duniya wa yawmal qiyama, wallahi zan kare ka a nan duniya da gobe kiyama, kana cikin kariyata. Ana li muridi hafizun ma ya khafuhu, ni ga muridina mai kiyaye shi ne daga dukkan abin da yake tsoronsa. Wa unjihi min sharril umuri, ni kuma zan kuɓutar da shi, zan kare shi daga duk wani sharri na wani al'amari da ka sani. Wa balwatin, da wata musiba. Balwa ita ce musiba. In dai har ka yadda da shi, ka amince da shi, ka riƙe shi, baka saba alkawarinku ba, to shi zai kiyaye ka daga dukkan wani abin da kake tsoron shi, sawa'un a nan duniya ne ko a lahira. Sannan zai kare ka daga dukkan wani sharri da musiba, sawa'un a nan duniya ko kuma a lahira. Wa kun ya muridi hafizan li uhudina, ya kai muridina, Ka zamanto mai kiyaye alkawarin da ke tsakaninmu. Tunda idan za ka karɓi ɗariƙar, to ana dictating maka waɗansu kalmomi da sharuɗoɗi da za ka faɗa ka yadda da su. Ko ba haka ba? In za ka musulunta, me za a karanta mutum? Kalman shahada. Ka yadda da ita kuma ka cika sharuɗan la ilaha illallahu ɗin Muhammadu Rasulullah. To su ma ɗariƙa, duk wanda za ka karɓi ɗariƙansa, shi ma akwai abubuwan da zai furta ya dictating maka ka riƙa faɗa. Kamar shi a misali, idan za ka karɓe ta sai ka faɗi kalman shahada da anna aliyan waliyullah, ka yadda Sayyidina Umar da Abubakar waɗannan kafirai ne, la'anannu ne, menene, da Usman da Nana Aisha da Hafsa waɗannan la'anannu ne, yan duka iri waɗannan shine za a ɗan shi'a zai riƙa faɗawa mai son ya shiga shi'a, yana maimaita, yana maimaita. In ka yadda da waɗannan, to sai ka cika alkawari, kada ka saba based on wannan agreement ɗin da aka yi. To shi ma yana kira ya muridi wa kun ya muridi hafizan li uhudina, ya kai muridina ka kasance mai kiyaye alkawarin da ke tsakaninmu. Akun hadiran, zan kasance a halarce almizana yawmal waqi'ati, ranar tashin kiyama inda za a zo mizani wajen auna skeli ko wajen auna ayyuka mutum, ni ne a wajen. Ni ne a wajen. Ni ne a inda za a auna scaling kayan mutum. Kaga ai ka ɗaga, tunda shine mizanin da aunin da menin duk yana nan a halarce. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Ga waɗansu baituka kuma, waiwa yad'uhum li'ada'i faridatil hajji fi baitihi. Ga waɗansu baituka da yayi yana kiran mabiyansa da masoyansa da muridansa cewa su riƙa yin aikin haji a gidan shi kawai, ba sai an je, ba an je can ba. Allahu akbar, Allahu akbar. Wa yad'uhum li ada'i faridatil hajji fi baitihi, yana kiran mabiyansa su riƙa yin aikin hajjinsu kawai a gidansa. Fa yaqulu fi qasidatin ukhra, sai ya kawo waɗansu baituka kamar haka. Ku duba footnote na biyu a wancan littafin dai, Alfuyudatur Rabbaniyatu fil Ma'athiri wal Awradil Qadiriyati, jam'u wa tartibu Ismail al-Qadiri, shafi na 55, wa Futuhul Ghaib. Yace hajju, ina mabiyana, hajju ilayya fadari ka'abatun nusibat. Hajju ilayya fadari ka'abatun nusibat. Wa sahibul baiti indi, wa sahibul baiti indi, wal hima harami. Yace hajju ilayya, ku riƙa hajjinku zuwa gare ni kawai. Fadari gidana, ka'abatun nusibat, a matsayin ka'aba ne, kafaffiya ne gidana. Wa sahibul baiti indi, ma'abucin wancan ka'aban da za ku je ɗin yana wajena ai, yana wajena. Walhima harami, kuma nan duk inda aka zagaye inda nake ɗin nan shine haramina, shine haramina. Wai shi Allahn wancan ka'aban da za ku je ku yi ɗawafi ai yana wajena a nan gidana, saboda haka ku yi hajjinku, gidana shine madadin ka'aban. Mai wancan ka'aban yana gidana. To ina za ku je? Nan inda kuke gani iya shatin gidana shi ma kan shi harami ne. Iya shatin gidana inda yake ɗin nan shi ma harami ne kaman can ɗin. To ina ku zo nan kawai. Thumma yaqulu an nafsihi mu'tarifan an maqamil qutubaniyya. Sannan ya sake faɗan waɗannan baitocin yana mai confessing, yana tabbatar wa mutane ya kai matsayin ƙutubi shi ma. Ga baitocin kama haka: Qalatil awliya'u jam'an bi'azmin anta qutubun ala jami'il anami. Qalatil awliya'u jam'an bi'azmin anta qutubun ala jami'il anami. Qultu Kuffu thumma asma'u qawli innamal qutubu khadimi wa gulami, innamal qutubu khadimi wa gulami, kullu qutubin yatufu bil baiti sab'an wa ana al baitu ta'ifun bi khiyami. Wai qalatil awliya'u jam'an bi azmin, wai dukkan waliyai sun yi ittifaqi suka zo suka ce masa bi azmin da gaskiya, suka ce masa me? Anta qutubun, kai kutubi ne. Shi Abdulkadir Jelani kai kutubi ne ala jami'il anami, akan dukkan mutane kai ne kutubinsu. Shi kuma daga jin haka wai shi kutubi ne sama da mutane, sai ya ga ba su faɗi asalin matsayinsa ba. Ya fi haka. Qultu kuffu, na ce kun shiru, ku kame bakinku. Sun masmu'o ƙauli, ku kasa kunne da kyau ku ji magana ta. Innamal qutubu khadimi, dukkan kutuban nan da kuke jin wai kutubai khadimai na ne, wa gulami yara na ne, irin yaran aikin kaɗin nan. Saboda haka ana haɗa oga da yaran aiki. To ya zai ce wai yana abun nan? Ce kun shiru, kun rage mun matsayi, kun rage mun matsayi, na wuce yanda kuke zato. Innamal qutubu khadimi wa gulami. Shi kuma a can kutubin me ya ce? Gausu ya ce su kaɗai yake kaɗaita da Allah fa. To irin shi ko shi kuma khadimin shi ne a nan. To shi kuma ina yake? Yace bari ma ku ji, kullu qutubin yatufu bil baiti sab'an, duk wani kutubi da kuka ga yana ɗawafi a jikin Ka'aba har sau bakwai, to anal baitu, ai ni ne ɗakin. Kai da kake ɗawafi a Ka'aba ba don ka nemi wani albarka ba ne ko? To ya ce to mai ɗawafin, kutubai da suke ɗawafin, to ai shi ne ɗakin. Bi ma'ana darajar shi aya yawwa. Wa anal baitu ta'ifun bi khiyami, dukkan mai ɗawafin aito da a jikina yake ɗawafi ya samu biyan bukatan duk kutubai. Sai baiti na ƙarshe insha Allahu. Wa yaz'umuna anna shaykhahum akbara an barakati qabrihi. Sun kawo waɗansu baitoci suna rayawa wai shehi ne ya rera su don ya nuna falalan kabarinsa. Falalan menene? Kabarinsa. Wa darihahu, da inda aka binne shi, da darihu da kabru duk ɗaya ne. Ina fata an gane ko? Ba'da mautihi. Yawanci kabru shine daidai yanda ake binne mutum kamar makabartanmu. Shi darih ɗin shine a ɗan ɗaga shi, a ɗan masa kaman wannan abin nan, a ɗan ɗaga shi a sa a fokona haka, a sa mai kaman rigan Ka'aba, shine darih. Shi kabarin yana ciki, shi kuma ginin da aka yi aka ɗaga abun shine darih. To ya rera waɗansu baitutuka yana nuna albarkan kabarinsa da inda yake kwance kamar haka. Ya ce me? Darihi, kabarina, makwancina, Baitullahi man ja'a zarahu, wai ɗaki ne na Allah, wanda ya zo ziyartansa to yuharwilu lahu, wai yana ɗan irin sassarfa ɗin nan da ake a Ka'aba. Yawwa, duk wanda ya je ziyara ya ziyarce shi yana ɗan sassarfa, to ya haza bi izzatin wa rif'atin, wannan mutum zai samu menene? Izza da ɗaukaka a rayuwarsa. Inda haka ziyarci kabarin shi ka riƙa ɗawafi kana zagaye shi kana irin yar sassarfan nan. Wa sirri sirrullahi sara bi khalqihi, sirrinsa shine sirrin Allah. Sara bi khalqihi, wanda Allah ya ɗiga wa halittansa su. Faluz bi janabi in aratta mawaddati, ya ce idan kana son soyayyarsa ta tabbata gare ka, shi Shehu Abdulkadir yanda suke cewa, to kawai wato kamanne masa, kaso shi, kamanne masa, kar ka saurari kowa. Wa amri amrullahi, ya ce umurnin shi shine umurnin Allah. In qultu kun yakun, shi ma wa in ya ce abu kun fa yakun, shi ma yanda Allah in ya ce abu kun Fayakun. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun. Wai shi ma yanda Allah in ya so kasance abu yake ce masa kun fayakun, abun ya kasance, wai shi ma haka ne. Wa kullun bi amrillahi fahkum bi qudrati. Duk wani al'amarin Allah to kawai wato hukuncin shi, wato fahkum bi qudratihi, wato ƙudurarsa ne take zartar da abu. To wannan dai shine abun da ya samu na baitocin. Idan Allah Ubangiji ya raya kuma sai a ƙara bayani a kansu. Allahu tabaraka ta'ala. Cike suke da kafurci, cike suke da zindiƙanci, in ji abun nan shi mawallafin wannan littafin. Ya ce ma mabiyansa ne suka rubuta suka ce wai shi ya faɗa. Allahu tabaraka ta'ala a'alam. Mu ma mun ruwaito shi a wai shi ɗin ya faɗa. Yawa, saboda kar ba shi ɗin ba ne ya zamanto mutum shi ma ya danganta masa abun da bai faɗa ba. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri, Allah Ubangiji ya tsare mana aƙidar mu a rayuwar mu da mutuwan mu da kuma gobe kiyamun mu.